Gari.
Daga ɗakin da kare na.
Idan gari.
Daga ina haka?
Yo, ai ni ban ga ta zama ba a garin nan.
Kuɗi ne a nan?
Kayana ne.
Kaya kuma?
Kwarai da gaske, gida zan tafi.
Gida ina?
Ba ka da labarin zaɓen da aka yi na bana 2023?
Eh to, da ina da raɗe raɗin yin sa.
Majalisar tarayya na Kumbotso. Idris ɗan Kawu ya lashe wannan kujera.
Idris ɗan Kawu?
Kwarai da gaske.
Idris ɗan Kawu ne da na sani?
Kar ka ji ma wani ɗar.
Ikon Allah, to ai wannan ɗan kawun ya tsaya ya faɗi, ya tsaya ya faɗi, wannan karan ya haye?
To ina ji ba wanda nake faɗa bane. Amma shi wannan da sa'a sa yake tafiya. Wannan shine tsayawarsa ta farko kuma lashe wasa ta farko.
A yawwa. Ai sai ka ce Idris ɗan Kawu ɗan sa'a. Ba Idris ɗan Kawu ɗan gidan Bala mai jaki ba.
Ba shi ba, to wannan ɗan sa'a. Bari in gaya maka wani abu.
Eh, ina jin ka.
Shi fa Idris ɗan Kawu nan nake gaya maka. Dama ya yi alƙawarurruka na cewa in har ya samu kujerar nan ba zai je Abuja ya zauna a dinga ɗumama kujera ba irin wancan hannunka suka dinga yi mana. Ka san su suka kora mu daga can Kumbotso fa, muka bar jihar Kano ga baki ɗaya muka taho nan Cirani. Wannan yan wakaciwa tashin na Kumbotso marasa amfani wanda suke lalata mana tafiyar harka.
Ka tsaya. Mulkin baya an zalunce mu.
Kar ka sa ni kuka. Kar ka sa ni kuka.
Wawara ana aka yi da mu a mulkin baya, amma yanzu Ubangiji Allah ya ƙwace mu.
An farraka kawunan mu.
Kai jama'a, ina ji ina gani na ba ƴan uwana da iyalaina a Kumbotso, eh, da dangina a Kumbotso, da duk sauran aminai na basu, na dawo bariki. Ubangiji Allah ya kawo mana lokaci.
Gashi kwadago muke a gona ma samun dan wani abu. Muka baro jihohin saboda wani yan wakaciwa tashin, to Allah ya kawo mana sauyi.
To ka jiya ma aikin da na kin biya na akai.
To bari ka ji in gaya maka alƙawarurrukan da yawa mutane.
To gaya mu.
Kaga matan aure za a yi musu wani hanyoyi, za a buɗe musu na samun alheri, keken ɗinki, injin taliya, kai haihuwa ma kyauta.
Hada haihuwa?
Har da haihuwa. Kai ba ma iya matan aure ba, har da wa'annan me ake faɗa, ba sai na faɗi sunansu ba.
Zungur zungur.
Wannan matan da suke zaman kansu. Su ma ya ce zai tallafa musu.
Samarin an zauran gwamnati.
Tunda su ma kaddara ce ta hau kansu.
Allah sarki.
Ya ce zai taimaka musu.
Ai ka san
Magidanta wanda suke taɓa da shi, wasu su sun yi karatu ba su samu aiki ba, wasu kuma ba su yi karatun ba. Amma ya ce duka in Allah da za a tsaya a duba wanda suka yi karatu za a sama musu aiki, wanda ba su yi ba su ma za a sama musu abin yi.
Kana ji na?
Don haka ni ba zan zauna a garin nan ba ina zama ɗumama kujera.
Kai, ka banni mana na mutu ka binne ni. A'a. A ƙa'ida su wannan zaurawan da kace wanda aurensu ba ya rabu da mazajensu ba?
Su dai da ma wanda ba su yi auren ba suke zaman kansu.
Yawwa, to ai akwai wani masanin halayyar ɗan adam da ya taɓa bani labari akan cewa idan suka rabu da iyalansu ko wanda ba su yi auren ba, su wannan a sunansu zaurawan gwamnati, suna ƙarƙashin gwamnati. Don haka kaga idan aka tallafa musu da jari, kaga akwai maɗinka a cikinsu.
Ɗaya.
Akwai masaƙa.
Biyu.
Akwai makiwata irin kaji.
Uku.
Awakai.
Huɗu.
Shanu.
Biyar.
Har da zabi ma. To yanzu wannan idan aka ba su jari, ya kake ganin mu da muke cikin karkara, ai kakanmu ta yanke saƙa.
Kai, tafiya zan yi, ka da zan buɗo ni. Ni ba wuce zan yi. A nan zan baka ko?
Eh to gaskiya ya kamata ka dai je, zan zo.
To shikenan.
Ka je, zan zo.
Kar ka za ka
Ba komai, ka je.
Kar baka Kar baka zauna.
Ka je kawai. Kai ka tafi ne ce. Ga nan zuwa. Kai dakata. Karfa ne ya hauka. An kawo Idris. Tsakani da Allah ne ma zama bai same ni ba. Ba zai yi ba wallahi. Ba zai yi ba wallahi. Daga tana hakin da gare na. Jira ni minti 2.
Manta ban maka munna ba.
Eh.
Na yi waya Kano.
Now.
Ɗazu. Sai na ji an ce kakarka. Yayan kakarka ta haihu.
A ƙanwar kakata dai.
To eh, kanwar kakan nan taku.
Yawa, an kira ni a waya. An gaya min ƙanwar kakata ta haihu. Kuma da ta haihu ta sha ta haifi 'ya'ya uku. Kowane ɗaya da ta haife shi da ta suma. To yanzu cuku-cukun da ake, ka san a gida kafin na to ina da tumakai guda uku. Kuma kowace tunkiya guda ɗaya tana da ciki. Shine muke shawarwari, to ba za a iya yanka ko ɗaya daga ciki a yi hakika ba.
Ba mu san mafita ba.
Ai da na yi waya, na ji an ce Idris ɗan Kawu, wannan ɗan majalisa na tarayya na Kumbotso.
Me ci yanzu.
Me ci yanzu. Ya kawo raguna guda uku wanda kowane jariri ɗaya rago biyu.
Guda
A yanka musu na hakika da na ƙauri. Ai kai, mutumin nan fa duk ya wuce da kake tunani. Kada ka sake a baka labari, dan ni in na tafi wallahi na ji daɗi in kai wasa ma, dan dai kai ne ba zan iya kashe ma waya ba.
Kana ji, ka san me nake so da kai? Kawai komai ya ƙare. Magana bariki ta ƙare.
Masha Allah.
Yawwa, dan ba za mu bari muna nan ana can.
Ana can.
Ana warka jami ba mu.
Ana warkar da mutum da ɗan ƙwarai irin albarka, mutumin kirki, jinin mutanen ƙwarai ya samu dama ba.
Shi wannan ba Allah ko dama can tarihin gidansu mutanen alkhairi.
To san da ma aka haife shi lokacin babarsa ta samu alheri.
Kai.
Babansa tun daga nan ya so ma samun kuɗi. Ai mutumin ƙwarai ne.
Kai. Kawai mu tafi.
Je ka ɗauko kayanka.
A'a.
Mu je ma biya kai ka a tuhuma da shi.
A'a, to ai dama kayana yana gidan Malam Garba. Kawai mu je mu ɗauka. Mu tafi kawai. Mu je. A'a.